Fa'ida ta gaba ita ce, jama'a, muna buƙatar nasiha a cikin waɗannan ayoyi. Nasiha akan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, khudhu ma atainakum bi quwwa wadhkuru ma fi la'allakum tattaqun. Allah ce ku riƙe abin da muka baku riƙo na gaskiya, sannan kuma ku ambaci abin da yake cikinsa. Wannan aya gargaɗi ne ga mutane a yanzu da suke da rigar malanta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu amanar al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan su karantar da su littafin Allah. Allah ya ce da su khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙe abin da muka baku na littafi da ƙarfi, wadhkuru ma fihi, kuma ku ambaci abin da yake cikin sa. Su kuma sai su ambaci abin da ba a cikin sa yake ba, sai su ambaci abin da yake cikin zuciyarsu. Mutum zai samu almajirai su zo su taru a gabansa, ko ma mu su cika a gabansa akan zai musu huɗu ba. A madadin ya yi aiki da wannan ayar ya gaya musu abin da yake cikin littafin Allah, sai rinka gaya musu saƙon zuciyarsa, ko rigimar da take tsakaninsa da wani ta siyasa, ko rigimar da take tsakaninsa da wani na zamantakewa, sai ya yi amfani da kujerarsa ko mumbarinsa domin ya huce haushinsa, bai yi abin da Allah ya ce wadhkuru ma fihi ba. Shin a cikin Alƙur'ani ne wannan saƙon da kake faɗan? Ga wata nasiha daga Imamul Qurtubi. Al-Imamul Qurtubi, Allah ya masa rahama, ƙarƙashin wannan aya ya ce wadhkuru ma fihi ay tadabbaruhu wahfazuhu wahfazu awamirahu wa wa'idahu wa la tansawhu wa la tudayyi'u. Mala ya ce qultu, shi ya ce ni ga nasihata, in jiwa in ji al-Imamul Qurtubi. Hadha huwa al-maqsud min al-kutub, al-amalu bi muqtadaha, la tilawatuha bil lisani wa tartiluha, fa inna dhalika nabdhun laha ala ma qalahu ash-Sha'bi wa Ibn Uyayna. Malam ya kawo har ya kawo wani hadisi da Imamun Nasa'i ya rawaito, sannan ya ƙara gaba can sai ya ce fata bayyana, ya ce fa bayyana sallallahu alaihi wa sallama annal maqsud al'amalu kama bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa maqasudi akan sauko da ayoyin Allah kuma Allah ya baka su shine ka yi aiki da su irin yadda muka yi bayani a baya. Wa qala Malik, ya ce Imamu Malik ya ce qad yaqra'u al-qur'ana man la khaira fi, ana iya samun mutum malamin alqur'ani ne amma babu alheri a tare da shi. Fama lazima idan man qablana wa ukhidha alaihim lazimun lana wa wajibun alaina. Duk abin da kaji an ce an ɗora wa mutanen baya da aka ce khudhu ma atainakum biquwa, ce mu ma da mu ake yi, kar ka ɗauka da su kaɗai ake yi. Qala Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ne ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum, ku bi abin da aka aiko muku daga Ubangijinku mafi kyau. Ai abin da aka aiko mana yafi abin da aka aiko musu. Don haka in su an ce khudhu ma atainakum bi quwwatin wadhkuru ma fi, mu ma min babi aula khudhu ma atainakum bi quwwatin wadhkuru ma fi. Yace fa umirna bittiba'i kitabihi wal amali bi muqtada, lakin tarakna dhalik. Yace sai gashi mu kuma mun bar wannan, kama tarakat al yahudu wan nasara, kamar yadda Yahudawa da Nasara suka bar nasu littafin ba su yi aiki da shi ba. Wa baqiyat ashkhasul kutubi wal masahifi la tufidu shay'an, sai zama sai ga tarin littattafai a labarari, sai ga tarin littattafai a bayan mutum, amma ba sa amfanin komai, ba su yake faɗa ba. Li ghalabatil jahl, ya ce saboda jahilci yayi yawa, wa talabir riyasa, da neman ɗaukaka, wattiba'il ahwa, da kuma neman mutum yana so ya ɗora son zuciyarsa. Yanzu don Allah kai ka ce Alƙurtubi a zamaninmu ya rayu. Sai kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito daga Abu Darda, ya ce kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fa shakhasa basarahu Ila sama thumma qala hadha awanun yuhtalasu fihi al-ilmu min an-nasi hatta la yaqdiru minhu ala shay. Yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, sai manzon Allah ya daga kansa sama, ya daga idonsa ya kalli sama, sai ya ce lokaci yayi da za a fara kwashe ilimi daga wurin mutane, har ya zama mutane ba sa da abin da ya ragu musu a cikin ilimi. Faqala Ziyad ibn Labid al-Ansari, wani daga cikin sahabbai Ziyad ya ce, ya Rasulullah, kaifa yuhtalasu minna wa qad qara'na al-Qur'an? Ta ya za a ƙwace mana bayan muna karanta al-Qur'ani? Yace fa wallahi la naqra annahu wa la nuqri annahu nisa'ana wa abna'ana. Yace ya Rasulullah, wallahi ba za mu bari a kwata mana shi ba, za mu ci gaba da karanta shi, mun maka alkawari za mu karantar da 'ya'yanmu da matanmu alƙur'ani. Faƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thakilatka ummuka ya Ziyad, an kuntu la a'udduka min fuqaha il Madina. Yace ya kai Ziyad, ya ce kai conka, da na ɗauke ka ai kana cikin waɗanda suke gane karatu a Madina, wannan abun da ka ɗaukan ba haka nake nufi ba. Hadhihi at-tauratu wal injilu inda al-yahud, ga at-taura ga injila a wurin Yahudu da Nasara, fama za tughni anhum, me ya musu amfani cewa duk da akwai shi a hannunsu? Ina tsoron kar ku zama irin yadda Yahudu da Nasara, ga littafin amma ba a aiki da shi, kuma ya zama ga littafin amma kuna faɗan wani abu daban, kuna aiki da wani abu daban. Malik ya ci gaba da cewa wafil Muwatta, a cikin Muwatta na Imamu Malik, an Abdullahi ibn Mas'ud qala li insan, Abdullahi dan Mas'ud sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani mutum, innaka fi zamanin kathirin fuqaha'uhu qalilin qurra'uhu tuhfadhu fihi hududul qur'ani wa tadayya'u hurufuhu, qalilun man yas'al kathirun man yu'ti, yutiluna as-salata wa yuqsiruna fihi al-khutbah. Yace da shi, kai kana cikin wani zamani, ka ji daɗi da wannan zamani, madalla da zamanin da kake ciki. Yace kana cikin wani zamani ne wanda wato fahimtar addini tana da yawa, amma yawan karatu da zaƙin baki shi kuma kaɗan. Yace kana cikin wani zamani ne wanda ba yawan karatun ba ne, yawan aiki da haddodin Allah da yake cikin karatun ne. Yace sannan kuma waɗanda suke roƙo kaɗan amma masu bayarwa suna da yawa. Yace kuma kana cikin lokacin da mutane suke tsawaita sallah suke takaita huɗu ba. Yace kuma yabtadi'una fihi a'malahum qabla ahwa'ihim, suna gabatar da aiki kafin su yi magana mai ransu yake so. Me Allah ya ce a yi sai su yi kawai, su ta yin aiki abin da duk Allah ya ce shine son ransu, ba sa da wani abu na zaɓi a cikin zuciyarsu sai abin da Allah ya ce. Ya ce wa sayati ala nasi zamanun, ya ce amma nan gaba wani zamani zai zo ga mutane qalilun fuqaha'uhu, waɗanda za su fahimci addini kaɗan ne, kathirun qurra'uhu, amma masu zaƙin bakin karatu su kuma suna da yawa. Tuhfadhu fihi huruful qur'an, za a yi ta haddace harufan alqur'ani, wa tudayya hududuhu, amma haddin da yake cikin alqur'anin kuma sai a tozarta shi. Kathirun man yas'al, da yawa masu roƙo, qalilun man yu'ti, kaɗan kuma masu bayarwa. Yutiluna fihi alkhutba, za a yi ta su ta dadewa a cikin huduba, wa yuksiruna as-salah, amma sai su takaita sallah. Abinda za su faɗa na saƙon su a cikin huduban shi ya dame su, su gama faɗan an zo sallah kuma ba ita ta dame su ba, sai su yi ta hau su wuce. Yabda'una fihi ahwa'uhum qabla a'malihim, su za su rinka gabatar da abin da ransu yake so da zuciyarsu ta bashi sako, ta ba su sako kafin maganar aikinsu. Malam Qurtubi ya ce hadhihi nususun tadullu ala ma zakarna, waɗannan duka nassoshi ne da suke tabbatar da abin da muka faɗa. Wannan nasiha ta Imam Qurtubi kun ji ta? Yanzu wannan nasiha tsakani da Allah akwai lokacin da ta dace sama da zamaninmu? Yanzu wani ya ji wannan nasiha sai ya ce da shi nake yi. In dai ayoyin da na karanta haka ne, to da kai ne suke yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam magana nan da in sun shafa da kai suke yi. Amma hadisi da maganganu na malamai da Imamul Qurtubi da Abdullahi dan Mas'ud da muka faɗa sun san ka ne? Don haka su na karanta, don haka ba a kan kanka kaɗai yake magana ba, a kan aikinka ne ka tuba ka bari ko kai waye.